Sannan kuma ya Allah, ka tuna fa idan ka ce za ka gafa aikin da su wa nahnu mu ɗin nan ko Ubangiji nusabbihu bihamdika, muna tabbata tasbih, babu da wani aiki ana sai bauta, muna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alazim, abin da mala'iku suke. To sai ya zama Allah wa nuqaddisu Allah, muna tsarkake ka. To Allah kamar suna neman Allah, ai mu mun ishe ka, ma'ana su suna kishin ka ai wata halitta, Allah mun ishe ka, ai mun ishe ka Allah. Qala Allah ta'ala, sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Ma'ana inni a'lamu ma la ta'lamun. Inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ku sani ba. Na san abin da ku sani ba. To yanzu shi magana Allah ita ce mata bace ma inda kun yin fadu wa ma inda Allah baqin, saboda magana Allah ita ce. To gashi yanzu Allah ya nuna musu na san abin da ku sani. Yanzu gashi mun zauna nan, da ba a yi annabi Adam bai shi har za mu zo yanzu mu zauna nan, mu zo muna magana, muna za mu kanta, muna kanta kisoshi. Inni a'lamu ma ta'lamu, na san abu da saboda ga mu can muna zuwa. Ga mu can muna zuwa. Mu ko da aka tashi ma sai aka yi mu a Najeriya, wasu an yi su a Niger, wasu Togo, wasu a gashi nan ƙasa duniya duk an yi mu din. Su da ba su zo, to gashi ba su mu zo, to mun zo. Saboda inni a'lamu ma la ta'lamu, na san abu da ku sani ba. To sai kasance kuma a cikin zuri'an nan, a cikin zuri'a wannan annabi Adamu akwai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ba dan annabi ba, su ma kansu duk rahamomi da ba same su ba. Domin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya rasulullah, mun aika ga zama rahama da dukkan halittu. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin ne, shi kuma Allah subhanahu wataala rabbil alamin ne. Ma'ana rahama annabi alam gaba ɗaya, dukkan mala'iku da rauhanai wanda suke a sama, da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da duk abin da Allah ta rahmatan lil alamin ne. Duk inda Allah ce wa rahamati wasi'at kulli shay, rahama ta wuce dukkan halittu. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba rahmatan lil alamin ne, rahama ta wuce dukkan halittu gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. To sai zama ma'ana dole sallallahu mala'iku sakura domin annabi Muhammad yana zuwa sallallahu alaihi wasallam. Inni a'lamu ma la ta'lamu, na samu da ku sani ba. Sannan duk abubuwan da suke faɗi cewa a cikin wannan zuri'a ta annabi Adamu Allah ta'ala ya fitar da abubuwa da yawa.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma aradun 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu nemi tsari daga sharrin shaitan, domin wannan abin da ya faru na mitin cewa ka halicce mu, shaitan din ne ya je zuga mala'iku, aka zo aka faɗi ma Allah wannan magana. To saboda haka babban laifin farko da ya fara kenan, da ya zuga mala'iku, laifin da ya fara kenan. Abubuwan yanzu malam ya kawo mana ayoyi da aka magana akan neman tsari. To shi kuma shaitan din wani aiki shi ne ake ba labari, yayi aiki kaza, abin da ya faru ya samu la'ana, Allah ya kore daga aljanna gaba ɗaya. To shine ba zai faru sai zama shi annabi Adamu. To shi yadda suka faɗi ma Allah aka, to sai Allah ta'ala ya halicci annabi Adamu. Kuma shi da man shaitan lokacin da Azrail ya je ɗebo ƙasar da za a halicci annabi Adamu ya aji, da ya aje ta, to shine shaitan duk inda yake yawo ya je ne na ibada. Ranar ya zuciya da ya sanda shi sai ya ga ƙasa, saboda ya ƙara dawo ga ƙasa, ya ce to wanda bai za a da ita, sai ya ɗauki sandan shi, da ya ɗauki zaki da sai ya caka a cikin ƙasan, yana cika shi kenan kawai sai shi da sai wajen ya lotsa, yana lotsa shi kenan, yana ɗaga sai ya gaji, ya ce Adamu ashe ma jini ne. To shine asalin duk halitta annabi Adam wannan, sai da wannan hasalar da yana cika wannan abu, saboda wannan cibiyar na da kike cewa wannan shine asalin cibiya da Allah ta halitta annabi Adam, sai ban mai wannan dan kwarin, shine asalin cibiya. To shine mai ya faru, duk wanda za a haifa sai ya ga shi da cibiya, sai a yanke mai cibiya, shine sai da dawo. To shine sai zama annabi Adam, shine sai Allah ta'ala ya halicce shi. Da ya halicce shi, wa allama Adam al-asma kullu, sai Allah ya kimsa ma ilimi annabi Adam, yace shi shedan din sunan shi kaza, Wane sunan shi kaza, duk mala'iku ya sanar da Annabi Adam gaba ɗaya sunan su. Sannan Allah ya halicci wasu abubuwa da za mu yi amfani da su a nan duniya, kamar irin wani abu da muke noma, irin fatanya, garma, wace waye, da duk abin da za mu yi a duniya ɗin gaba da Allah ya halicce su. Shi a ilimin Allah, ma'ana kwana ɗaya Allah ya halicci duniya gaba ɗaya. Duk abin da Allah zai, duk abin da za a halitta, Allah zai halitta, Allah ya san shi. Sannan kuma duk abin da ɗan adam zai kera, Allah ya san shi. Saboda haka duk wani abubuwan da jirgin sama da kai bayani da waye da sauransu da wannan, saboda wayannan da muke ɗauka da duk abin da ka sani Allah za a yi nan. Saboda abin da za a yi da kana zuwa tashin kiyama da abin da za su na ƙirƙira maka, duk a ilimin Allah akwai.
Ƙwarai.
Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi. Saboda sai zama ya sanan da annabi, ya sanar ma Annabi Adam su. To shikenan, da ya halice sun mu'aradun ala mala'ikati, sai Allah ya ce yana son ganin mala'iku gaba ɗaya. Sai aka tara su a inda aka yi musu bayanin cewa inni ja'ala fi khalifa, ina so su halifa ta bayan ƙasa. Shaidan ya zuga su, aka yi Allah tawaye. Aka ce a kakai. To me zai faru? Shikenan, sai zama da aka tasu kenan, sai Allah ya kawo dole abubuwan gaba ɗaya. Sai ce to wannan halittar ne na riga na halicce shi halifa ta bayan ƙasa, amma yanzu ga halifa tawa ga ku, ina so zan yi muku, ma'ana za a yi musu jarabawa kenan. To shi ne sai Allah ta'ala ya ce su ma don Allah ma Allah ce fa qala anbi'uni bi asma'i. To a cikin ku ko shi Azazilu shaidan kenan, ko kuma waɗannan wanda suka bi duk magana su ce cewa ko zo ka haɗa kai gaba ɗaya, ko ce kalan halitta bala, to ina so waɗannan abin a bani labarin su, ga halitta na duk aka ce su, Allah ya kawo su. Ina so a cikin waye zai ban labarin wannan halittun gaba ɗaya, ga halifatawa a wajen, ga ku, in kuntum sadiqina, in dai kun kasance ku, in kuntum sadiqina, in kun ce ku masu abin nan ne, masu gaskiya ne. To shi Allah subhanahu wataala yake ce musu, saboda ku ba da labari. Za mu tsaya nan insha Allah, sai a darasi na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. To saboda mun gode ma Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Sannan wannan kuma babban shi Abdul da ya kawo mana bayanai ayoyi da aka nemi tsari daga sharrin shaidan, sannan kuma ya kawo mana shi shaidan me yi ma Allah ne aka kore. To ya kawo mana waƙiya da inda aka tsine mai aka yi da duk abin da ya faru. Saboda daga yau, saboda dole mutane da dama ma'ana su fahimci wani akwai ilimomi da yawa a ciki wannan abun waƙe da ta tsakanin Annabi Adam. Saboda kuma shaidan ɗin nan har yanzu yana hasan Annabi Adam. Ma'ana dole mu dage mu dinga a'udhu billahi akan komai, sannan kuma dole mu dage mu ji a zuciyar ba ma san shi. Kai Allah da ya halicci Annabi Adam ya kawo halicci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'umma kuma aka ba labari shi muke so. Saboda sai Allah ya taimake mai jawo kan addinin gaskiya. Duk wani abu da muka sani shedan sai yana so, Allah bai so mu amana. To Allah ta'ala muna tawassuli da duk ayoyin da muka karanta gaba ɗaya da abin da ya faɗa shedan da Annabi Adam da kuma koro shi. Allah albarkacin kuma sai na Rasulullahi, albarkacin wannan Alqur'ani wanda aka suma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sa Allah duk wani abu da shedan ke so Allah ka mi shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah duk wani abu da shedan baya so shi da muka Allah mu bi shi.
Amin.
Allah ka yi da duk abin da kake so Allah ka yi da mu yi. Allah ka kuɓuta mu daga shirin shaidan. Allah zahirin mu da baɗin mu da mu da matan mu da yayan mu da dukkan musulmi gaba da albarka sana sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu amin.
Saboda Allah wanda shaidan ya yaudara suke shan giya ko caca ko zina, Allah ta'ala ka sa su daina.
Amin.
Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka dawo da su hanya. Allah ka taimaka albarkacin sai na sallallahu alaihi wasallam.
Sallam. Amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.